Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Mahaukacin Masoyi, kashi na 19. A ƙarshen kashi na 18 mun tsaya ne a inda Ruma Sa'u jinya ya kama ta, aka kai ta asibiti, yayin da Yusha'u shi kuma ya tattaro kuɗin aurensa ya kawo wa mahaifinsa domin a kai sadaki gidan su Sumoli. Yanzu kuma za mu ɗaura da gasu Alhaji, sai a ciri wanda za a kai kuɗin auren, a ware na sadaki a kai musu. Har ma na ɗan yi wani karambani na sanar da su cewar kuna nan tafe ranar Asabar ɗin nan. Tunda kai ka haife mu ko? Kawai tunkuɗar ƙeyar mu za ka yi ka ce ‘'ya'yan nan ku zo ku kai kuɗin nan ko? Cikin nutsuwa da nuna nadama Yusha'u ya girgiza kai. A yi haƙuri Alhaji, dama don gidan su yarinyar sun matsa min ne sai na turo magabata na, shi yasa na ɗan yi wannan azarɓaɓin. Alhaji ya jima yana kallonsa, kallo mai nuna matuƙar ƙuluwa haɗe da takaici. Amma dai da alama ya shanye abubuwa masu ɗaci da suka cushe masa maƙogwaro. Ya ajiye kuɗin gefen kujera. Sannan ya ɗauki wayarsa a kan tebur yana lallatsawa. To a fita a siyo min katin da zan sa a waya a kira 'yan uwa masu kai kuɗin auren su zo su kai. Mamaki da mugun takaicin wannan tsabancewar suka gallabi Yusha'u, amma dai fuskarsa bata nuna ba. A ladabce ya miƙe ya fice ya je mota ya ɗauko katin MTN na 400 ya kawo wa Alhaji. Alhaji babu walwala ya karɓa ya ajiye. Za a raba kuɗin biyu a kai rabi, haka ne? Daga baya kuma a kai sadaki ko? Gyaɗa kai kawai Yusha'u ya yi, kai a ƙasa. Alhaji bai jira cewarsa ba. Za ka zo ka kai su ne ko kuma kuɗin mai za ka bayar a yanzu? Yusha'u a ruɗe yake, don haka ya amsa cikin in'ina tare da zura hannu a aljihu. A ara motar a kai su Alhaji, ga kuɗin man, Allah ya saka da alkhairi. Alhaji bai tanka ba illa ya karɓi kuɗin 3,000 ya ajiye a gefe. Sannan kuma ya ɗago idonsa fes ya dubi Yusha'u. Wannan karan sai da ya ɗan ja fasali sannan ya fara magana cikin gadara. Ran nan na yi maka maganar ɗaukar nauyin rainon cikin Rumasa'u. Shin ka tuntuɓe ta kun yi jingar? Na dukan uku uku ya kaɗa kai. Ban ganta ba ranar har na bar gidan nan. Amma yau zan same ta. To babu laifi, Alhaji ya faɗa cikin halin ko in kula sannan ya nisa. Ta ɗan yi jinya sosai cikin wannan kwanaki biyun wanda nauyin ciki, baƙin cikinka da kuma gugguɓin wahalar da ta lasar min kuɗi sosai don sai da ta sha ledar jini biyu saboda malaria ta kama ta da zafi. Ka san su sikila malaria ba ƙaramin hatsari ba ce a tare da su. Ina ce ko arzikin net ko na maganin sauro bata. Yusha'u ya gaza motsa ko gaɓansa guda bare alamun zai tanka. Ta fashe saboda tsabar takaici. Bai gama sha Alhaji ya ta ci kuɗi sama da 50,000 don mun ɗan je asibiti mai kyau ne. Idan ka fita ka karɓi risitan gurin Hajiya ka duba. Don Allah ina son kuɗina gobe. Lokacin da Alhaji yake wannan magana tuni ya miƙe yana shirin shigewa ɗaki. Yusha'u kuma na bin sa da kallo baki buɗe. Alhaji na sane da kallon mamakin da Yusha'u ke masa. Yana dab da shigewa ɗakin ne ma ya ce masa, ka ƙoƙarta ka neme ta ku yi jingar nan, saura kuma ka sanya zalunci a ciki. In hakan ta faru, to zan fitar da ita. Ya shige wasu ɗaki ba tare da ya jira cewar Yusha'u ba. A fusace Yusha'u ya kwashi jiki ya shige cikin gida yana ƙunƙuni a zuci. Allah ba zai hana ni yadda zan yi ba ai. Sai da ya fara karaɗe duk inda yake zargin ganin Ruma Sa'u, musamman baranda wanda tana yawan zama a ita musamman lokacin zafi irin haka. Tunda ba za ta sha fanka ba. Bai same ta ya yi dabarar leƙawa ɗakinta ta tagar baya, nan ma bai ganta ba, kawai sai ya yi tsaki ya zagayo ya shiga babban falon yana ganin beken kansa. Muwa sai ya yi abin da Alhaji ke so. Menene dole sai ya ga Ruma Sa'u sun yi jinga? In dai kuɗi ne zai bayar a bata kawai. A falo ya same su gaba ɗaya cikin shirin fita har da ransa a ɓace yake matuƙa, don haka bai damu ya tambaye su ina za su. Ya hau zagaye su da ido rai a ɓace. Musamman Hafsat wanda yake satar idon Hajiya yana wurgawa harara.
Ita ma tana ɗan sunkuyi da kai tana ƙunƙuni haɗe da murguɗa baki. To malam, fita fa za mu yi, Hajiya ta faɗa masa cikin murya mara daɗi, fuska babu walwala. Ya ce, to a dawo lafiya Hajiya. In kin riƙe adadin resitan asibitin nan da waccan yarinyar ta ci nawa ne? Alhaji ya ce na karɓa na. Yusha'u wai ko za ta ga rashin kyautatawar Alhaji. Kuma ta taushi zuciyarsa ya ji. Amma sai ga Hajiya ta faɗi abin da ya nuna ta ma fi Alhaji ƙulla. To idan aron kuɗin zai zame masa rashin burge, ai sai ya dinga nemo ka duk lokacin da buƙatar irin wannan ta taso ka zo asibitin ka biya kai tsaye. Ba sai ka sanya wani aikin haɗa maka lissafi ba ko kuma ka ji haushin wanda ya ranta maka. Allah ya baki haƙuri, ni ba haka nake nufi ba. Muryarsa a sarƙe ya faɗa. Bata tanka shi ba ta wuce ɗaki ta kwaso masa risitan ya karɓa ya watsa a aljihu ba tare da ya duba ba. Suka kama hanyar ficewa. Dole ya biyo bayansu ya fito Mubarak suka keɓe ya ƙirgo kuɗi 20,000 ya danƙa wa Mubarak ransa a ɓace. Don Allah idan waccan malalaciyar yarinyar ta tashi daga bacci ka bata ka ce na rainon ciki ne.
Ya ƙare da jaroro kawai Mubarak ya tsaya yana kallon sa. To malama ina sauraron ki, in ji abban su Moli yana kallon mominta kai tsaye. Tsare gida da kaushin murya. Momin ta to wai kai kana min irin wannan kallon da wannan mazuran me kake so in ce? Tsakani da Allah wai yaushe kuka da dariyarmu zai zama iri ɗaya ne? Sai ranar da kika kintsa halinki, ya faɗa mata cikin gatse da gwasalewa. Ta yi shiru saroro tana kallon sa kawai saboda haka ya ƙara ƙulewa. Yanzu dan Allah Hauwa, dama baki da abin da zaki faɗa mini kika ishe ni a waya sai na dawo? Na baro gari ya Lagos na taho Kano amma kwana guda kin kasa ce min komai. Tattare shi cikin tsikewa. Ka ga malam, Allah ya baka haƙuri. Dama maganar auren Ummi ne ya taso, sati ɗaya da ya wuce iyayen saurayin suka turo za su zo. Kamar abin arziki na aika wa ƙaninka Rabilu. Amma don wulaƙanci irin nasa sai ya maido min ɗan aiken da cewa wai babu ruwansa na je na yi abin da na yi. Ai ya miki da ƙauna ma Hauwa'u. Dan in ni ne sai na sharara wa ɗan aiken mari don ki san da gaske nake babu ruwana. Ta taɓa baki kuma da yake ba shi kaɗai ne sauran mutum a duniya ba ai ba a kasa har ma aka sanya rana ba. Ya ƙara tsuke ido yana hucin tuƙewa da mamaki da takaici. Yanzu Hauwa da raina a karɓi kuɗin auren 'yar da na haifa ba tare da sanina da izinina ba, kuma babu hannun wani nawa a ciki, sannan har da sanya rana. Wai kuwa Hauwa wani irin raini kika yi min? Ta fara yanzu wace baƙar magana ka faɗa min da na yi maka maganar tuntuɓar ƙaninka Rabilu? Jiran ka kai kuma za a zauna a yi ta yi har mutane su ga ƙarantar mu? Alhalin kai ka matsa musu su fito? Haba malam, ‘'yar nan ko agolar ka ce iyakan cin fuskar da za a dinga yi min a kanta kenan, balle a gidan nan na same ta. A'a, wannan iko da kike nuna min a kanta da alama daga gidan naku kika zo da ita. Don haka yanzu na dame ka da kiran waya don ka zo ka bani izinin aurar da agola ko? Malam, ka dinga jin tsoron Allah. Sai ya rasa abin da zai ce mata don takaici. Kawai sai ya ɗau sannan ya kaɗa kai ya rausaya. Wallahi ba don yarinyar nan cizo na take kuma masifarta ta tara samari ta ishe ni ba, da na nuna miki kan tsiyar. Ranar ɗaurin auren ki fito ki ɗaura, wanne irin hauka ne babu bincike babu komai za ki ɗauki ‘ya ki aurar? Sai me in ka ce na ɗaura? Allah na tuba 5,000 ta ishe ni na hayo mai ɗaura auren. Ta faɗa cikin ƙunƙuni ba tare da ya ji abin da ta faɗa ba. Don haka ya sanya mata ido cike da takaici ya kuma kasa haɗiyewa sai da ya tambaye ta a fusace. Me kika ce? Ta kuma kwaso wani ƙunƙunin sai dai ya ɗan ji abin da ta ce. Ni fa bana son ya fice ya fice da su. Ka fito ka faɗi gaskiyarka idan hidimar da za ka yi wa auren ne ba ka so. Ai meye na in ma baka yi ba babu abin da zai gagare ni. Ai amfanin sana'ar kenan. Ya kai ƙololuwar jin haushi da takaici sai kallonta kawai yake bakinsa na motsi da ƙyar ya daure ya furta abin da yake son furtawa. Allah ya yi wadaran halinki Hauwa. Da har abada ba kya fahimtar al'amura. In mutum ya ce ga dama sai ki ce ke hagu ya nuna miki. Ko ba komai Allah shi zai mana sakayya. Ya tashi cikin fushi ya bar mata gurin inda ta bi shi da kallo ita ma cikin nata ɗacin ran bakinta kuma bai mutu ba.
Ni da kai a ga wanda tsinuwa ke fitowa. An kasa kula da iyali yadda ya kamata, amma gashi nan neman kuɗin kake har yau ba a ga sun fito maka ba. Kullum kana tafiya ana lissafa ƙasusuwan jikinka. Ruma Sa'u na kwance a gadon asibiti. Yammacin kwananta 2 a asibiti, idonta biyu kuma cikin hayyacinta fes, amma ta rintsa idonta alamun tana bacci. Tunanuwa barkatai na ruɗa mata ƙwaƙwalwarta. Duk da lokacin ziyara ne, amma da ƙarancin mutane a ɗakin. Alhaji da Hajiya sai kuma mominta suna ta hira ƙasa-ƙasa da tsammanin su wai sirri suke yi. Sirri kuma irin wanda ita kaɗai ce ba a son ta ji. Mominta cikin damuwa ta ce wa Alhaji, "A cikin fargaba nake Alhaji. Don Allah kar ka ɓoye min komai, mai likitan Ruma Sa'u ya keɓe da kai ya faɗa maka? Ina son in sani don ƙila zai amfane ni wajen jinyarta da kiyaye abin da ba a so a rayuwarta." Alhaji ya jima yana jan fasali sannan ya daure ya amsa da murya ƙasa-ƙasa mai nuna damuwa da kuma hana. Na cutar da Ruma Sa'u, na haɗa ta da wanda bai san darajarta ba. Duk wannan ya wuce Alhaji, babu wanda ya isa ya kankare abin da Ubangiji ya riga ya rubuta. Yanzu mai likitan ya ce? Momin Ruma Sa'u ta katse Alhaji cikin zaƙuwa. Dan ita in dan ta ita ne ma a share tarihin Yusha'u a rayuwar ‘yarta, tunda ya riga ya fita daga rayuwar tata, sai kuma a koma tanadin gaba. Cikin nutsuwa Alhaji ya amsa mata. Ya yi min tambayoyi sosai game da asibitin Ruma Sa'u da take zuwa awo. Na sanar da shi cewa asibitin Nasarawa ne. Amma sai ya nuna min mamaki ƙwarai da yadda bata samu. Momi ta girgiza kai cikin giyar takaici ta ce, "Ɗazu da safe na yi hira da ita shigen wannan, amma yadda na fahimta shine tana fashin zuwa asibitin a ƙa'idar da likita ya yi mata. Sannan babu isasshen kuɗin da ake cajin ta irin yadda ake cajin irin ta sikila." Haka ne. Ya tare domin nanata irin wannan maganar a gabansa. Kamar da yadda likitan ya min bayani ne. Ya ce min mai ciki sikila ba kamar sauran mata rainon cikinta zai zama ba. Saboda haka ba nurses ba ne za su duba ta da yi mata awo ba. Kai tsaye likita ne zai duba ta har zuwa haihuwarta. Inda duk bayan sati 2 sai an sabunta mata gwaje-gwajen da ake wa macen da ba sikila ba a farkon zuwanta awo. Gwaje-gwajen da suka haɗa da na fitsari, urine test, gwajin BP, gwajin malaria, gwajin adadin jini, hemoglobin test, sai ultra scanning wato hoton ciki. Yawancin waɗannan sau ɗaya ake wa macen da ba sikila ba in ta samu ciki, sai dai ko idan an samu tangarɗa, amma sikila kamar wajibi ne duk sati 2 a yi mata waɗannan gwaje-gwajen domin tabbatar da lafiyarta da abin da ke cikinta tare da magance musu matsalar da ake ankara da gaggawa kamar malaria wadda take da hatsari matuƙa a jininsu, ko kuma rashin isasshen jini alhalin ana jiran haihuwa wadda an san ana asarar jini da ita, to an san dama. Sannan kuma ga shi su biyu za su amfana da jini. Saboda haka ne ma ake so lallai a wadata su da abincin ƙarin jini domin samun wadatar jini har uwa ta fusga jaririn cikinta ma ya fusgi nasa rabon. A cikin ƙosawa Momi take domin duk ta san waɗannan bayanan. Hasali ma lokacin da ta kira Yusha'u kan batun ya kai Ruma Sa'u asibiti duk ta yi masa su, har ma fiye da haka. Amma ya fitalar don yana jin in aka rasa Ruma Sa'u ba shi ya yi asara. A ɗan gajiye ta ce, "Haka ne, yanzu yaya ake ciki?" Alhaji ya yi wani huci mai nuna halin haushin da yake ciki. Likita ya tarar da malaria da yawa a jinin Ruma Sa'u. Shi ma rashin sani ya sa ya raina wayon likitanta na baya. Yana tirɗin bai yi aikinsa ba yadda ya kamata. Ya aka yi har bai zurfafa bincike ya gano cewa yara biyu ne a cikin nata ba? "'Yan biyu," Hajiya da Momi suka faɗi cikin kuwwa da firgici. Nan da nan hawaye ya fara zarya a idon Momi, ta ɗora hannu biyu a ka, tana kallon Ruma Sa'u da ke bacci a gado. Sai can jimawa cikin rarraunar murya ta ce, "Ubangiji kai ka halicci Ruma Sa'u. Ka fi mu santa, Allah ka tsallakar da ita, ka sassauta al'amuranta, ka yi mata albarka duniya da lahira." Daga Hajiya har Alhaji cikin rarraunar murya suka amsa mata, don dukkansu tausayi ya maƙure su. Alhaji ya ce, "Kar ki damu, ai ta dawo hannunmu, mu ba za mu yi sakacin da Yusha'u ya yi a baya ba. Zan sami ma likitan na yi masa bayanin komai cewa sakacin ba daga gare mu ba ne kuma ba daga likitanta na baya ba ne." Hankalin Momi na wani guri daban, don haka maimakon karɓar rarrashin Alhaji sai ma ta dawo da bara bana.
Tabbas wata 2 da suka wuce ta taɓa sanar da ni cewar likitanta na zargin 'yan biyu take ɗauke da shi. Har ma ya buƙaci yin hoto a gani, wai ranar bata je da isasshen kuɗi ba. Ta ce a bari sai sati mai zuwa. Da satin ya zagayo na biyo ba'asi, sai ta binne ni da cewa an yi hoton kuma ɗa ɗaya ne, ƙila ma ƙarya take don kar in ga laifin mijinta ne in ta faɗa min ya hana ta zuwa ko ya hana isasshen kuɗi. Alhaji da Hajiya ba sai ƙarar hucinsu da na goge hawayen Momi akai-akai. Sun yi shiru da tattauna maganganun da suke zaton sirri ne, amma komai a kunnen Ruma Sa'u suka yi. Don haka da suka yi shiru sai tata zuciyar ta hau nata aikin na fargaba, tausayi da nadama. Zuciyarta ta kai ƙololuwa ciwo da jin ina ma daga wannan kwanciyar a ɗau gawar su huta da ba su ankara ba, hawaye kawai suka gani yana bin filanta. Sai ga su duk su ukun a gaban gadonta sun baibaye ta suna mata sannu tare da neman ba'asin kukanta. Ta buɗe ido sosai, kuncinta da murmushin yaƙe ta zagaye su da kallo. Ta yi sa'ar jajirtattun iyaye masu santa da ƙin ƙosawa da hidimarta. Wannan bai hana ta shan wahala ba a rayuwarta. Shin kuwa sikila da ba su samu gata irin sanyi nake ji, abin da kawai ta iya ce musu kenan. Ta mayar da idonta ta rufe tana yi wa hawayen ƙarfa-ƙarfa ya daina. Da safe likitanta ya zo duba ta, Hajiya da mominta da Hafsat ne a ɗakin suka miƙe suka fita, amma momi ta liƙe. Ganin likitan bai kori momi ba ya sanya ta dubi momi cikin sanyin murya ta ce, "Momi, zan yi magana da likita." Momi ta yi saroro tana kallon ta. "Menene ake da na cancanci a ɓoye min shi, Ruma Sa'u?" Murmushi kawai Ruma Sa'u ta yi ta kawar da kai. Likita ma ya yi murmushi ya nuna wa momi ƙofar fita. "Ni ma yanzu nake son korar taki." Dole ta yi murmushin yaƙe ta tashi ta fita. Likita ya auna BP ɗinta sannan ya soma duba idonta yana cewa, "Haba, ko ke fa jininki ya fara dawowa daidai. Ko likita?" Ta faɗa cikin alamun rashin hayyaci da ƙoƙarin tashi zaune sosai. Likita ya ɗan zuba mata ido don ya laƙanci akwai magana a bakinta. Ta jima cikin shiru sosai, fuskarta na nuna iyakar damuwarta. "Likita, ‘ya'ya biyu ne a cikina ko?" Ta jefo masa tambayar cikin rashin zato bayan ta ɗauke kai daga nurse ɗin da ke tsaye. Cikin muryar kwantar da hankali ya amsa mata, "Haka ne, jarirai biyu ne kike ɗauke da su." Ta ƙara zaro ido tana bin su da kallo sannan ta kawar cikin gyaɗa kai. "To ina jin ba damuwa ke assasa hawan jini ba. Da ita ce lallai daga jiya zuwa yau da na samu labarin cewa ‘yan biyu zan haifa, ya kamata a tarar da jini na ya yi. Dan ba kya murna da rahamar da Ubangiji ya miki ta kyautar ‘ya'ya biyu?" Likita ya tare ta cikin mamakin jin furucinta. Da sauri ta girgiza kai. "In zan yi murnar na ya kamata na haɗa da fargabar kan na haifi wahalallu a rayuwa irina." Yanzu ya ɗau hasken abin da take nufi, don haka ya amsa mata cikin rarrashi. "Wannan kuma yin Allah ne, insha Allahu masu lafiya za ki haifa. Ke ma Allah ya sa kafara ce." Bata amsa ba tsawon fiye da mintuna 10 har likitan ya gama abin da zai yi a ɗakin ya fara shirin. Sai kwatsam ta jefo masa jawabinta. "Likita, ina son a yi min prenatal da gwaji ne da ake zuƙar ruwan da jariri ke kwance a ciki yayin da ciki a gwada. Ana samun sakamako daidai da na zuƙar jini idan ana son gano genotype." A ɗan razane likita ya dube ta, amma komai nasa a natse. Ya ja kujera ya dasa a gabanta ya zauna. "Me yasa, Ruma Sa'u?" Ta girgiza kai cikin son fashewa da kuka. "Ai na faɗi dalili likita, ina son na san makomar ‘ya'yana." Ya yi kasake yana kallon ta, kallo irin na tausayi, duk da dai bai iyakance wa zuciyarsa jin abin da take ji ba cikin ranta. Ya ɗan jima yana nazari sannan ya nisa. "A matsayinki na musulma bai kamata ki nemo wannan mafitar ba, Ruma Sa'u. Idan kin ga su waye ‘ya'yanki, me za ki yi? Ki zubar da su? Ai ina tsammanin kin san ko haka ne lokaci ya ƙure miki tunda ba za ki zubar da ɗan da ko yanzu kika haifa shi ɗin zai ci gaba da rayuwa ba." Da hanzari ta zaro ido tana kaɗa hannu da kai. Muryarta na kakkarwa ta ce, "Ba abin da nake, ina son in samu murna da nutsuwa idan abin da zan haifa ba sikila ba ne. Ina son in yi kuka da nadama idan bincike ya gano cewa sikila zan haifo."
In yi tir da kaina da nake ganin abin da na yi na kirki ne bisa auren mahaifi wanda ya ƙi yadda a yi gwajin genotype don sanin matsayin me za mu iya haifa. Likita ya miƙe cikin jin ƙwarin gwiwa. In dai ba kashe 'ya'yan za a yi ba, kuma ba sauya su za a yi daga sikila su koma masu lafiya ba. Gara ma a bar su in sun zo duniyar ki gani Malama Ruma, musamman da kike maganar ku idan har aka tarar da cewa sikila ne. Yanzu murmushin yaƙe take yi. Lallai kuwa in an bar ni ba a gano ba zuciyata za ta iya bugawa kafin na haihu. Duk abin da sakamakon zai bayar shi nake son in sani likita. Ina son in yi kukan murnar 'ya'yana sun kuma in sun girma ba za su ji ciwon zaluncin da na yi musu na kawo su duniya yadda suka sa. Haka ma in kukan ne ina son yi tare da godiya ga Ubangiji wanda yake jarraba ni da sanin sikila zan haifa ba zai tawayi lafiyata ba. Amma zai samun ƙarfin gwiwa da tawakkali. To shi kenan kar ki damu za a yi cikin yardar Allah. Ya faɗa mata cikin rarrashi da nuna kulawa. Ta yi masa godiya, ya yi mata sallama suka fice. Bisa shawarar likita, Rumasa'u ta ci gaba da kwanciya a asibiti a cewarsa a hanyar haihuwa take, kuma yanayin jikinta yana buƙatar kulawa sosai. Kuɗi ne dai ana cin su iyakar ci, komai aka nema da gudu Alhaji kan bayar. Haka ko zuwa yayi ya tarar wani ya bayar sai ya mayar masa da abinsa. Amma fa akwai durowa ta musamman da yana adana wa Yusha'u wanda hidimar aure ta ɗauke wa hankali risitai. Abin haushi ko sau ɗaya Yusha'u bai je asibitin da sunan duba Rumasa'u ba. Ya san tana asibitin bai sani ba. Su dai sun dage suna ta kankare musamman maganar aurensa da suke sayawa wai ba a son ta ji. Ita kuma tana yi musu kallon rashin sanin dawan garin tare da mayar da allura garma. Shin ita da ta mallaki irin Auwal ta rasa bata mutu ba, dan irin Yusha'u a doron sai ta yi ciwon kai? Sai washe garin auren nasa suka sanar da ita. Atika aka ba wa wannan aikin bayan ta sauke mata kundin tawakkali da sauƙaƙa wa kai al'amuran rayuwa. Sannan da rahoton Yaya Yusha'u ya yi aure jiya, amarya ma jiya ta tare. Tana ƙura wa Rumasa'u ido cikin faɗuwar gaba, amma sai ta ga Rumasa'u ta yi dariya a taƙaice ta ce, Allah ya sanya alkhairi ya ba su zaman lafiya. Atika, amin, amma kayya. Rumasa'u ta bi ta da ido kawai inda Atika ta zarce. Sumayya mai amsa sunan Sumoli tabbas yarinya ce sharaf, amma bata dace da gida ba. Don haka ake zaton ta. Tun daga ɗauko amarya jiya mun fara ganin al'amura bai-bai. Dan Hajiya Ummi yayar Hajiya ta matsa mana zuwa sallar karɓar amarya har ƙarfe 10 na dare ba a kawo amarya ba. Wai dama a jikin katin gayyata za a kai amarya. Haka na ji mutane suna ƙishin-ƙishin ɗin wani laƙani ne. Da sauri Rumasa'u ta tare ta cikin gundura. Kai kai, ku kyautata ƙila dai kawai su haka suke yi. Yo ba sai su yi ta yi, Atika ta faɗa cikin nuna ɓacin rai. Rumasa'u ta yi dariya kawai tana faɗawa duniyar tunani. Yau ne suka yi da likita zai sanar da ita sakamakon gwajin da aka yi mata. Don haka duk ɗokinta da fargabarta na kan sakamakon. Abin da ya kamata ta fi damuwa da shi kenan, ba wasu Yusha'u da Sumoli wanda duniya ke wa zaƙi ba. Yadda gwajin yake shine sai ciki ya kai watanni 4 zuwa sama ake yin sa. Ruwan mahaifa ake zuƙa, wato ruwa da yaro ke kamar a maimakon jini da ake zuƙa in za a yi wa mutum genotype test. Likita ya ganta sau biyu a rana amma bai ce mata komai ba sai da dare da suka zo kwanciya sannan Momi ta warware mata ƙullin bayan ta baibaye ta da ambaton Allah da manzo. Aljanna da ni'imominta tare da tanadin da Ubangiji ya yi wa mutane ma'abota haƙuri da tawakkali. A ƙarshe ta ce mata, sakamako ya nuna akwai yiwuwar duk yaran sikila ne, sai dai kin san babu yadda Ubangiji bai iya ba. Sai ba kamar yadda bincike duk da Rumasa'u na cikin ƙila waƙalan fari ko baƙi, sai da ta ji kamar an murgino mata wata ƙaton dutse a ilahirin jikinta. Ta yi mutuwar zaune da hawaye tana kallon Momi tana zuba mata maganganun kwantar da hankali. Can sai ta tare ta cikin rawar murya. Ki tuna shekaru na mana Momi, yaya kike jin zaki iya binne tunanina da abin da ba zai yiwu ba? Ta fara kuka. Kar ki yaudare ni da cewa zan iya haifar 'ya'yan da ba sikila ba. Gara ki zo ki taya ni yin jimami. Mu yi kaito da nadamar yadda muka amince da auren Yaya Yusha'u alhalin ko ta ko ina bai cancanta ba.
Momi, tabbas mun zalunci yaran da zan haifa in dai za su yi rayuwarsu cikin jinya da jin ciwo irin wanda nake ji. Ruma Sa'u ta ɓarke da kuka sosai. Tausayin 'ya'yan cikinta kamar zai kyakketa mata zuciya. Momi ma bata iya daurewa ba, sai dai ta shiga taya ta. Su kaɗai a ɗaki kamar su mutu da kuka, dukkansu ciwo ɗaya suke ji, shine ciwon haihuwa. Wato Momi na son 'yarta Ruma Sa'u, tana jin tsananin tausayin halin da take ciki da kuma yadda 'ya'yanta da ke shirin zuwa duniya za su shiga. Ruma Sa'u na tausayin kanta, amma ga abin da ya fi shi, 'ya'yan da za ta haifa irin rayuwarta za su yi, rayuwa mai wahala irin wadda ko maƙiyinka ba za ka yi masa fatanta ba. 'Yan biyu zan haifa, kuma duk sikila Momi, tausayinsu zai min illa, in dai irin jinyar da nake za su yi. Momi, na yi nadamar haƙurina da biyayyata ga waɗanda suka sauƙaƙa min auren Yaya Yusha'u har muka ɗau wannan haƙƙi na haifan yara masu ciwo. Irin sambatun da Ruma Sa'u ta dinga yi kenan cikin zafin zuciya da rashin hayyaci. Kuka da raunin zuciya ya hana Momi kwaɓarta, har sai da Allah ya kawo wata nurse ta shigo.
Masu sauraro, yau ma a nan za mu ɗaga aya, lokaci ya riga ya ɗaga mana hannu. Ku biyo mu gobe da ƙarfe 8 daidai a tashar mu mai albarka, wato Labari Hausa TV, domin samun ci gaban littafin namu. Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura. Mun gode.